Abinda zan ɗan yi muna ishara shine mu ci gaba da wa sojojin Najeriya addu'a. Allah yana ba su nasarori. Allah yana taimakon jami'an tsaro. Duk da 'yan social media, in ka kalli abubuwan da suke faɗa daban, abin da ka faruwa daban. An samu nasara, amma ba irin yadda wasu kafafen yaɗa labarai suke faɗa ba. Wannan kuma taimakon Allah na da addu'o'i. Muna roƙon Allah, nasarorin da suka samu, Allah ka ƙara ba su nasara. Nasarorin da suke samu, Allah ya ƙara taimakon su. Amma dai a halin da ake ciki yanzu, Allah yana ba jami'an tsaron Najeriya nasara. Kuma ba za mu manta da kwamishinan 'yan sanda na Zamfara ba. Wannan bawan Allah yana abin da ya kamata. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Sai dai ku yi mai addu'a saboda yana tare da miyagu. Kun san komi kirkin ka, in ka haɗu da miyagu akwai matsala ko babu matsala? Akwai matsala. Abu na gaba, sai mu lura da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku ga manzon Allah, duk waɗannan matsalolin da muke ciki, manzon Allah ya daɗe da faɗa muna ga yadda al'amarin yake. In shugabanni na, Allah ya faɗa muna, manzon Allah ya faɗa muna. In mu talakawa na, manzon Allah ya faɗa muna. Ashe dole da ni da ku kowa ya gyara. Shugabanni su gyara, talakawa su gyara. In muna son Allah ya kawo muna agaji, to abin da za mu yi, in ba ku manta ba, akwai hadisi wanda hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Bukhari ya fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma ba asallahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bidanatani, bidanatun tamuruhu bil ma'rufi wa tahudduhu alaihi, wa bidanatun tamuruhu bis sharri wa tahudduhu alaihi. Sai manzon Allah ya ce: wal ma'sum man asama Allah. Ma ba asallahu min nabiyan, Allah bai taba aiko wani annabi ba, walasta khalafa min khalifatin, Allah bai taba halifantar da wani halifa ba. Ba taba samun wani jagora, wani basarake, wani gwamna, wani shugaban kasa, walasta khalafa min khalifatin, Allah bai taba halifantar da wani halifa ba, illa kanat lahu bidanatan, sai face yana da jama'u guda biyu. Jama'a nawa? Jama'a biyu. Yaya suke? Manzon Allah ce: bidanatun tamuruhu bil ma'ruf, tawaga wadda take umurni ne da alkhairi, ta ja hankali ne cewa ranka daɗe, kai ƙoƙari, kai kaza, kai kaza. Misali a ce shugaban kasa na, gwamna na, manzon Allah ce to yana jama'u guda biyu. Ashe ya kamata shugabanni su lura ko bai kamata su lura ba? Misali yanzu a ce kwamishinoni na gwamna ko a ce ministoci na shugaban kasa, misali shugaban kasa Buhari, sai a ce ministoci ne su ce mai ranka ya daɗe, ya ce e, bododin da kasa an ka ruhe, yi ƙoƙari don Allah a sa a buɗe su. Missa mutane sun kare. Ka je ka bincika abin da ka faruwa boda Sokoto, boda wagga ta Illela, akan buhun shinkafa sai a halbe mutum. Don Allah, kun yi tajin custom sun halbe mutane akan buhun shinkafa ko ba ku jiya ba? Ka je ka bincika boda Jibiya, ka ji akan buhun shinkafa sai babu bambanci da wanda ya shigo da shinkafa da wanda ya shigo da bindiga. Yadda ana iya halbe wanda ya shigo da bindiga, haka ana iya halbe wanda ya shigo da shinkafa. To waɗannan abubuwan mutanen arewa sun kare. An yaudare ka, an ce mutane su je su yi noma. Don Allah, ana iya noma arewacin Najeriya? Jiha taima akwai mai iya noma? Katsina, Sokoto ana iya noma? Zamfara ana iya noma? Neja ana? Duk mafi yawan wuraren da ya kamata a yi noma ba su iya noma. In ka zo noma kuma kidnapper su kama ka. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? To bidanatun tamuruhu bil ma'ruf, tawaga wanda ka umurni ne da alkhairi, cewa 'yan sauran kwanakin gada akwai, ka yi ƙoƙari ka gyara, kakka yadda ka bar mummunan tarihi, gyara ma al'umma don gobe za ka komo. Abinda fa zai baku mamaki yanzu, arewacin Najeriya, custom haka zuwa cikin kasuwa, ka kawo gumi cikin shago, wai a buɗe a kwashe a sa missa, wai an shigo da shi ba ta ka'ida ba. Don Allah, yaya an kai sun ka bari an ka hito da shi da boda? Kuna tunanin za a yi haka kudancin Najeriya? Akwai wanda ya isa ya zo wata kasuwa cikin kudancin Najeriya ya hocce shago ya ce wai an shigo da gumi ba ta hanyar da ya kamata ba? In sun shigo, to yanzu sun riga sun shigo, tunda abinci na, ba wasu kaya na ta'addanci ba. Irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Sai manzo Allah ya ce: wa bidanatun ta'muruhu bisharri, da wata tawaga wadda ka umurni ne da sharri, ta yi ta ƙoƙari ta iza shi cewa ka yi kaza, ka yi kaza, ai talakawan nan, ai in ba haka an kai musu ba a kaza. Irin abin da ka faruwa ga mafi yawan gwamnonin mu kenan. Sun samu wasu miyagu azzalumai masu ba su shawara da waɗanda ke ce musu ayi kaza, su iza su ga bala'i, sai mulki ya kubce, su zama tarihi, su zama abin ban tausayi. Wa bidanatun tamurhu bisharri wa tahudduhu alaihi, kuma ta zaburar da shi zuwa ga sharrin, yi ƙoƙari ranka daɗe, yi kaza, yi kaza, su iza shi ga rami. Sai manzo Allah ya ce: wal ma'sumu ma samallah, wanda ka tsaruwa daga wannan hali shine wanda Allah ya tsare. Ya Allah, ka tsare shugabanninmu, Allah ka kare su daga faɗawa irin wannan halin. Hadisi ya inganta a Sahihu Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda da Aisha, tace shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ji da kunnen ta ba labari ba, manzon Allah na ta: iza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin. Wa iza ara shine iza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nuhin shugaba da alkhairi, sai ya sanya mai wazirai, ya zama ministocin shugaban kasa, kwamishinonin gwamna, sai ya sanya mishi masu gaskiya. In nasiya zakkarahu, in yammanta bai yi kaza ba, sai su tunatar da shi. Wa in zakara a'anahu, in ya tuna su taimake shi. To wannan hadisin ya kamata mutane su lura.
Ba shi kwaman mutumin ake kallo ba, tawagar da yake tare da shi ake kallo. Yanzu sai ku diba ku ga, don Allah, tawagar da aga shugaba Buhari wazirai na na gaskiya? Ba a cewa babu, amma dai wahi yawa miyagu. Sakkwato suna, Zamfarawa suna. To manzon Allah ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu. To sai ku ɗauki hadisin ku auna ku ga 'yan takarar shugaban ƙasar mu, don Allah suwa na ake waye da su? Suwana wai don ku gano abinda zai faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi Allah ya yi mai ishara. In dai ya zan yan kwamiti na kamfen na ɗan takarar shugaban ƙasa wasu mutane na na daban, to wallahi ka kuma ɓata lokacin ku. Abinda ya kamata kawai ku yi sujuda, ku azama Allah kuka: Allah, ga sunan, Allah ka zaɓan muna, ko lalatacce na ka gyara muna shi. Amma wallahi dogara da wane, ku ɗauki misali yan takarar mu manya, Bola Ahmad Tinubu yana da tawaga ko bai da tawaga? Tawaga ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗanda ya faɗa suna a tare da Bola Tinubu, suna a tare da shi. Atiku Abubakar, tawaga ta da ake waye da shi irin waɗanda manzon Allah ya faɗa na. Rabi'u Musa Kwankwaso, tawagar da ake waye da shi waɗanda suke biya ta ana abubuwa irin suna. To abin da ya kamata ku gane, waɗannan ake waye da Tinubu suna a ministocin, waɗannan da ake waye da Atiku Abubakar suna a ministocin, waɗannan da ake waye da Rabi'u Musa Kwankwaso suna a ministocin. Kowane kura na kuma baki buɗe. Kuna fahimta? Suna fa kuma su za su haka manzon Allah ya ce ja'ala lahu wazira sidqin in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu wa idza arada bihi ghayra zalika ja'ala lahu wazira su'in. In Allah na nufin wani alkhairi ga shugaba, sai ya sanya mai miyagun wazirai su zama su ake waye da shi, su kai mai yawon kamfen, su hako. In an kafa gwamnati suna su yi ta gana muku azaba. Allah ya tsare mu daga irin waɗannan. Ja'ala lahu wazira su'in in nasiya lam yuzakirhu wa in zakara lam yu'inhu. In yammance ba su tunatar da shi, sannan in ya tuna kuma ba za su taimake shi ba. Allah, ga Najeriya tana cikin wani hali, Allah ka gyara muna ita. Allah, halin da wannan ƙasa take ciki, ba mu da dubara, ba mu da ƙarfi, Allah ka kawo muna agaji. Yana cikin abin da ya kamata ku lura halin da aka ciki yanzu. Don Allah, muna zargin 'yan kudu don sun taimaki 'yan uwansu. Ministocin Buhari 'yan kudu, ku zo ku ga ayyukan da suke wa mutanensu, amma ina ministocinmu 'yan arewa? To yanzu in an ba da ayyuka, 'yan kudu sun wa mutanensu, sun jaye ayyuka sun kai yankinsu, ina namu? Bai kamata mu dagaro su ba, mu jimi sun kai? Amma kullum abin da muke yi kabilanci kacin mu. Abin da ya kamata mu bincika, ina namu shugabannin, mi sun kai mu arewa? In za ka tallata ɗan takara, ɗauko shi, faɗa muna qualities ɗinai, faɗa muna cewa yayi kaza, yayi kaza. Amma abin mamaki, in ka ga wani abu, wallahi sai abin ya zama abin dariya, sai ya zama abin mi, ya zama abin dariya. Abu na ƙarshe da zan ruhe da shi shine tacce nice da aka yi akan hubbari, magana da ake yi akan hubbari yau an ka.